Jama'a, Assalamu alaikum. Ga labaran duniya tare da ni Mabruka Sanusi Ladan daga ofishinmu da ke Sokoto. Jihar Sokoto yanzu tana da ƙarfin tattalin arzikin da zai bata damar biyan ma'aikata mafi ƙarancin albashi na ₦150,000. Ƙofa ta fara rufewa masu neman takara da masu shirin sauya jam'iyya. Jihohin Najeriya yanzu suna karɓar kusan ninki uku na kuɗaɗen da suke samu a kowane wata daga asusun tarayya. Sai ku gyara zama domin jin cikakkun labarin duniyar. Ɗan majalisar wakilai mai wakiltar mazaɓar Kebbe da Tambuwal ta tarayya, Abdulsamad Dasuki, ya bayyana cewa jihar Sokoto yanzu tana da ƙarfin tattalin arzikin da zai bata damar biyan ma'aikata mafi ƙarancin albashi na 150,000 tare da inganta ayyukan more rayuwa da zamantakewa idan aka sarrafa ƙarin kuɗaɗen shiga daga gwamnatin tarayya yadda ya kamata. Dasuki ya bayyana hakan ne yayin da yake karɓar baƙuncin wata tawaga ta tsofaffin ma'aikatan gwamnati daga mazaɓar Kebbe da Tambuwal. Ɗan majalisar ya ce jihar Sokoto ta samu gagarumin ƙaruwar kuɗaɗen shiga daga rabon gwamnatin tarayya cikin shekaru 3 da suka gabata, musamman daga ƙarshen shekarar 2023, wadda ya buɗe damar kawo sauyi a muhimman fannoni. A cewarsa, kuɗaɗen da ke shigowa jihar Sokoto yanzu sun isa a biya ma'aikata mafi ƙarancin albashi na ₦150,000 a wata, tare da magance manyan matsaloli a fannoni kamar lafiya, ilimi, ababen more rayuwa, noma da bunƙasa karkara idan aka yi amfani da albarkatun yadda ya dace. Ya jaddada cewa ma'aikatan jihar sun cancanci kyakkyawan walwala duba da tsadar rayuwa da kuma muhimmiyar rawar da suke takawa wajen tafiyar da gwamnati da ci gaban al'umma. Ɗan majalisar ya nuna damuwa kan matsalolin tattalin arziki da zamantakewa da ke addabar jihar Sokoto, ciki har da talauci, matsalolin harkokin lafiya, ƙarancin yara masu zuwa makaranta da kuma yawaitar yaran da ba sa zuwa makaranta. Ya kuma bayyana cewa matsalar tsaro na ci gaba da kawo cikas ga harkokin tattalin arziki da rayuwar al'umma a sassan jihar. Yana kira da a ƙara zuba jari da ƙoƙari wajen bunƙasa tattalin arziki da walwalar jama'a. Yayin da wa'adin miƙa kundin rajistar mambobin jam'iyyu ga hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta INEC ya zo ƙarshe a yau, ana fargabar cewa 'yan takara da dama za su iya rasa damar tsayawa takara a zaɓukan 2027. Waɗannan sun haɗa da masu neman takarar shugaban ƙasa, gwamna, majalisun tarayya da na jihohi, waɗanda har yanzu makomarsu ba ta bayyana ba sakamakon rikice-rikicen shugabanci da ke addabar jam'iyyunsu, tare da wahalar da jam'iyyun ke fuskanta wajen cika wa'adin da INEC ta gindaya na gudanar da zaɓen fidda gwani. Ko da yake wa'adin miƙa kundin rajistar jam'iyyun ya kasance jiya, ranar hutun aiki da ofishin INEC ba sa buɗewa. Masana harkokin siyasa sun ce ana iya gabatar da su a ranar aiki ta gaba, wato Litinin. Masu neman takarar da abin ya fi shafa suna cikin jam'iyyun APC da ADC da PDP. Haka kuma akwai wasu a cikin jam'iyyar NDC waɗanda ake ganin rijistar su na iya fuskantar ƙalubale a kotu. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga kafar yada labarai ta ATS Hausa da sauran kafafen yada labarai a nan Najeriya da kuma jamhuriyar Nijar. Jihohin Najeriya yanzu suna karɓar kusan ninki uku na kuɗaɗen da suke samu a kowane wata daga asusun tarayya. Amma duk da wannan ƙarin kuɗin, al'umma na ci gaba da kokawa cewa rayuwa ta ƙara tsananta maimakon ta sauƙaƙa. Tun bayan da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya cire tallafin mai a ranar 29 ga watan Mayun 2023 tare da sakin farashin Naira, kuɗaɗen da ake rabawa gwamnatin tarayya da jihohi da ƙananan hukumomi sun ƙaru sosai idan aka kwatanta da lokacin kafin cire tallafin. A shekarar 2022, jihohi 36 sun samu jimillar Naira tiriliyan 3.5 daga FAAC, amma zuwa shekarar 2025 sun karɓi kusan Naira tiriliyan 8.19. Rahotanni sun nuna cewa Jihohi kamar Kano, Lagos, Taraba, Zamfara, Kogi da Akwa Ibom sun samu ƙaruwa mai yawa a kuɗaɗen shiga. Kwamitin Raba Kuɗaɗen Tarayya ya kuma raba jimillar Naira tiriliyan 2.4 a watan Maris na 2026, wanda ya fi na watan Fabrairu da biliyan 150. Fitaccen ɗan wasan kwaikwayo na ƙasar Indiya, CJ Vijay, ya shiga sabon tarihi a siyasar jihar Tamil Nadu bayan an rantsar da shi a matsayin sabon babban ministan jihar, sakamakon gagarumar nasarar da jam'iyyarsa ta TVK ta samu a zaɓen jihar. Vijay, wanda ya shahara a masana'antar fina-finai ta Tamil tsawon shekaru, ya samu karɓuwa sosai daga matasa da magoya bayansa tun bayan da ya sanar da shiga siyasa. Jam'iyyarsa ta TVK ta samu nasarar kayar da manyan jam'iyyun siyasar jihar, lamarin da masana siyasa ke bayyana sa a matsayin babban sauyi a siyasar Tamil Nadu. A yayin bikin rantsarwar da aka gudanar a babban birnin jihar, Chennai, dubban magoya baya sun taru domin nuna farin cikinsu da goyon bayansu ga sabon shugaban. A jawabinsa bayan rantsarwar, Vijay ya yi alƙawarin yin gwamnati mai adalci da fifita walwalar talaka, musamman a ɓangarorin ilimi, lafiya da samar da ayyukan yi ga matasa. Masu sharhi na ganin cewa nasarar Vijay ta nuna yadda fitattun mutane daga masana'antar nishaɗi ke ƙara samun tasiri a siyasar Indiya, musamman a yankin kudancin ƙasar. Ƙarshen labarin duniyar kenan. ATS Hausa, kafar yaɗa labarai ta zamani.